Jama'a, sako a taƙaice ga zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, ga zuwa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ina magana da bakin mawaƙa, dubunnan mawaƙa da suke Kannywood da suke tasowa, da kuma mawaƙa wanda suke suna da waɗanda ba su yi suna ba, duk ina magana da yawunsu. Yauwa, hukumar tace fina-finai, yauwa, ba komai, ba wai rashin kunya na fito in yi wa wani ba, ko na fito in faɗi wani magana da ba ita kenan ba. Na fito ne yau ni G Fresh Alamin, yaro ɗan Hausa Fulani, in yi magana ta fahimta, yauwa, akan hakki, akan hakkin na ƙasa da na sama. Yauwa, ku shugabanninmu ne su Dauda Kahutu Rarara, ko babu komai ku shugabanninmu ne, so ya kamata ku mana adalci. Yauwa, yanzu yanda kuke yi, yanda Dauda Kahutu Rarara, yanda kai haka tsakani da Allah, yanda kuke sama da mu, kuka yi haka, kuka yi abun nan, kuka yi alkawari ko kuka saba alkawari ko kuka yi kaza, kuka yi kaza, to in mu aka ce mu ma haka za mu yi wa na ƙasa da mu, ai mu ma akwai waɗanda mun fi su, wanda su ma mu suke kallo, mu ne idols ɗinsu. In muka ce haka za mu, to abin ba zai kyau ba ga baki ɗaya, abin ba zai kyau ba. Kuma hukumar tace fina-finai ba wai komai bane a ce kawai sai har mun yi laifi ne ake muna ana jira mu laifi ne wai a zo a kama mu. Ni mutum ne wanda nake da rijista da sanin gwamnati da komai da hukumar tace fina-finai a under masana'antar Kannywood da ke garin Kano, Nigeria, a ɓangaren sashin hip hop, Hausa hip hop, in hip hop in general entirely. So gaskiyar magana, early last year, kafin wancan azumin, Dauda Kahutu Rarara ya samu competition na waƙoƙi na zaman lafiyar Najeriya. So an fito mawaƙa, dubunnan mawaƙa ne muka shiga, an yi participating, an zubar da basira, an zubar da fikira. Sannan abin ya ɗauko akwai alamun gaskiya a abin. Dauda Kahutu Rarara ya yi ƙoƙarin a ce an kamanta gaskiya a abin, amma daga ƙarshe dai har yanzu mu ba mu san inda gizo yake sakar ba, saboda an kawo professors daga Bayero University ƙwararru akan ilimin literature da ilimin waƙa, sun zo sun yi tankaɗe da rairaya akan mutum dubunnai nawa, mawaƙa dubunnai nawa, ba wai iya 'yan Kano ba fa, mawaƙan kowane ɓangare a arewaci sun yi participating akan waƙar zaman lafiyar Najeriya. So in taƙaice muku magana, a cikin mawaƙa dubu kaza ɗin nan an yi tankaɗe da rairaya, an yi zaɓe na adalci. Na ji sunana a hip hop, ni ne na ɗaya ne, is it na ɗaya ne, na biyu ne, na ɗaya ne, something something like that. Haka aka faɗa a rediyo by 'yan jarida da suka faɗa a rediyo. So abin da ke faruwa shine muna son mu san ina zancen ya ƙare. Yauwa, Dauda Kahutu Rarara, muna son mu san da Allah ina ne wannan zancen, ina magana ya ƙare, saboda wancan lokacin sanda ka sa competition ɗin, bayani ka fito kai a social media, Dauda Kahutu Rarara. So muna son yanda ka fito kai wancan bayanin a social media, muna son ka ƙara dawowa ka ce lokaci kaza za ka ba mu waɗannan kyaututtukan na wannan mu 30 ɗin da muka ci. Yau muna son ka ƙara dawowa social media ka ƙara faɗa. Shine kaɗai ɗan tsaikon da aka samu, amma mun san Dauda Kahutu Rarara mutum ne kai mai adalci, mutum ne kai mai adalci. Yauwa, mun san kuma insha Allahu na janyo hankalinka ne da mutane na TikTok ga baki ɗaya. Za a fito yanzu a yi shari'a, a yi judging akan wannan magana, saboda mawaƙa da yawa na cin dunduniya, suna irin ana zuwa ana maganan ka, Dauda Kahutu Rarara, amma ba za a iya fitowa a gaya maka ba. To ni shine na ce tunda na haɗu da kai, na maka magana, ka ce za a yi, amma baka fito media ka faɗa ka ce za a yi ba. Mun haɗu da Ali Nuhu, mun yi wannan maganan. Ali Nuhu ya ce zai maka magana, eh, ya yi iyayensu, eh, an yi magana, to amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. So shine yasa na ce yau tun daga har wani azumin yanzu ya ƙara dawowa, kaga ana neman wajen shekara ɗaya kenan da yin wannan abin. In the name of wannan abin da muka yi gabaki ɗaya, ba zai fi sati 3 ba za a gama gabaki ɗaya. Haka muka aka ɗauki, aka ce mana kyaututtukan da za a mana da abubuwan da za a bamu suna nan a store, an ajiye mana su. Yauwa, muka fito muka tankaɗe da rairaya, muka feke basiran mu, ni G Fresh Alamin, ni da ƙanina muka tsaya muka feke waƙa, waƙa ta bugu iya buguwa. Yauwa, kuma su masana suka je suka yi tankaɗe da rairaya akan waƙan mu, suka ce mun ci.